Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dogon tsaki ta yi jin wani saƙon ya kuma shigowa, tana jin tsanar mai turo saƙon tun kafin ta gan shi. Ji take da Allah zai haɗa su a yanzu za ta mishi rashin mutuncin da har ya mutu ba zai manta ba. Ita kaɗai ta dinga jin kamar ta mutu don haushi da takaicin ɗan wahalar da ta kira mai turo mata saƙon. Ta fara tunanin waye wannan da ke damunta da surutun banza. Waiter ne ya faɗo mata a rai, take ta girgiza kai ta ce ina, babu ma inda zai samo namba ta. Bayan strong warning ɗin da na mishi har da mari, ba zai kuma gigin zuwa kusa da ni ba. Can ta ce, ko dai wanda iyayenta ke son haɗa su aure ne. Can ta ce, ko dai wanda iyayenta suke son haɗa su aure ne. Ta kuma jan tsaki ta ce ba mamaki, don in ba su Daddy sun ba shi namba ta ba ina zai samu definitely kuma zai zama shi ɗin ne. Who will that be? Who will he like? Like? Ta fara tambayar kanta can ta ce whatever. In bai min ba ba zan takura kaina ba, kawai sai ya koma wajen Fa'iza. Take ta fara tunanin kalar mijin da take so sak mijin novel. Mai komai da komai babu makusa ta ko'ina. Sai ka ce ita ɗin haka take. Hajiya Amina sai zaman ɗakin dole ta koma. Duk lokacin da za ka shigo za ka tarar da ita a kwance ta kasa fita waje. Bare wani sign ɗin ciki ya bayyana, Faris ta gane. Ta gwammace ta zauna a ɗakinta ko amai ta ji sai ta shige toilet ta yi abinta. A satin Abdulkadir zai zo bisa umarnin mahaifin shi. Tun safe Daddy ke rarrashin Faris akan ta daure su gaisa a mutunce su fahimci juna. Ya ƙara da cewa Princess, don Allah ki saki fuska ki daure ki ɗauko mishi abin sha da kanki. Kar ki sa masu aiki su kawo please. Ki yi wannan abin saboda ni. Ta ɓata rai tare da turo baki ta ce Daddy da kaina zan kai mishi ruwa bayan nawa ma kawo min ake. Wai dama haka auren yake tun ban yi ba kun fara saka min dokoki. Gaskiya inda takura sai mu haƙura duka. Gaskiya ni dai ba zan iya ba. Duk duniya ba wanda ya isa ya sa ni yin hakan. Bayan kai. Tana wani hura hanci ita a dole ba a kyauta mata ba. Thanks my princess, Allah ya miki albarka. Ya faɗa yana faɗaɗa murmushin shi. Ya miƙe don tafiya har ya kusa ƙofa ya juyo ya ce Princess please another alfarma. Ki taimaka ki saka native wears yau kin ji? Ya langaɓar da kai kalar tausayi. Ta huro iska a bakinta ta ɗaga mishi kai ba tare da ta samu damar amsa mishi ba. Ya ce I love you, ya yi waje yana sauke ajiyar zuciya. Ya gaya wa matar shi duk yadda suka yi. Hajiya Amina cikin takaici ta ce Allah ya kyauta. Ta juya kanta ɗayan gefen tana tunani marasa daɗi. Ƙarfe 4 Abdulkadir ya iso gidan cikin shiga ta alfarma. Wani yadi mai uban tsada ya saka fari mai layi-layi. Ya ɗaura hula fari da farin takalmi half cover. Sai shigar shi ya mishi kyau sosai. Visitors parlour aka wuce da shi ya zauna yana ƙarewa wajen kallo. Tunani yake wata irin mace ce ake son ya aura. Yana addu'a ya zama mace ce irin taste ɗin shi, mai kunya, nutsuwa da tarbiyya. Bai damu da kyawunta ba, waɗancan kawai ya fi damuwa da su. Faris ta fito wanka ta buɗe drawer ɗinta tana kallon uban kaya native da bata taɓa saka su ba. Wasu kuma bai wuce sau ɗaya ko biyu ta saka su ba. Wata shadda cotton colour ta fitar, riga da siket ta saka, tana kallon madubi. Ta yi kyau sosai kasancewar duk kaya in ta saka yana karɓar ta saboda kyan jikinta. Powder kawai ta shafa ta saka white lips ta yafa ƙaramin gyale. Ta zauna a bakin gado ta zabga uban tagumi. Tana tunanin yadda za ta fara zaman aure a ƙarƙashin wani. Daddy ne ya sallama ya shigo a hankali kamar mai jin tsoron wani abu. Princess, kin ga kyan da kika yi kuwa? My princess is the best. Ke ta daban ce. Ya faɗa yana washe baki.
Duk yana yin haka ne don ya faranta mata ya samu ta yi fara'a ko ba yawa. Ta yi guntun murmushi kamar za ta yi kuka ya ce, "Mu je ko, princess? My in-law is here." Ba musu ta miƙe tana bin shi a baya. Shi kuma sai janta da hira yake don ta sake sakewa. Kicin ya nufa ya ɗauki tire ɗin da ya sa Larai ta haɗa mishi tun kafin ya shiga wajenta. Ya yi hanyar wajen falon baƙi, sai da suka isa bakin ƙofa ya miƙa mata. Ta karɓa ta tsaya ƙiƙam tana kallon abin hannunta. Ta kalli mahaifin nata, haɗe hannun shi guri ɗaya ya saka a bakin shi alamar ta yi haƙuri. Ta yi kwafa ta kaɗa kai kafin ta shiga cikin falon ɗauke da siririyar sallama. Direct inda ta hango mutum zaune tai. Sai da ta je kusa da shi ta rusuna ta ajiye tire ɗin da ta shigo da shi. Abdulkadir kuma tun shigowar ta ya zuba mata ido yana mamaki. Kar dai a ce ita ce Faridan da ake son ya aura. Ganin farko da ya yi mata ya gane ta, don a ganin shi ba zai taɓa manta the most ugly face ɗin mara kunyar ba. Ya haɗe hannun shi tare da ɗaure fuska tamau yana jiran ganin reaction ɗinta. In ta gan shi ne. Ɗago kanta ta yi daga ajiye drinks ɗin, caraf suka haɗa ido. Zuba wa juna ido suka yi na second. Mamaki kwance a fuskar Faris. Ta ce, "You?" Tare da nuna shi da yatsa. Ya kuma ɗaure fuska kamar bai taɓa dariya ba a rayuwar shi. Ihu ta saka ta yo kanshi da sauri za ta cakumo wuyan rigar shi. Ya kama hannayenta. Ta fara kokawa tana ƙoƙarin ƙwacewa, ta yi sa'ar ƙwace hannu ɗaya. Don ba wani riƙon kirki ya mata ba. Ta ɗaga hannun za ta kai mishi mari, ya kuma riƙe hannunta, wannan karan da kyau ya riƙe ta. Ta yi ta yi don ta kuɓuce ta kasa. Ƙarfi ta saka da gaske amma ina ko gezau. Sai da ya tabbatar ta gaji ya sake ta, ta ɗauki glass cup ɗin da ta shigo da shi. Ta jefe shi ya goce, glass ɗin ya fashe a bango. Daddy da ke tsaye nesa da falon kaɗan ya yi saurin shigowa. Dama hankalin shi na wajen yana addu'ar Allah ya sa su daidaita. Yana shigowa daidai Faris na ƙoƙarin kama shi da faɗa. Daddy ya ce, "Princess, what is this?" Da sauri ta jiyo idonta ya kaɗa ya yi ja, ga gyalen ya faɗi. Gashinta da babu kitso ya wargaje don kokawar ƙwacewa da take. "Daddy, shi ne mugun nan da ya mare ni a cikin mutane. Allah ya kawo shi har gidanmu, sai na rama abin da ya min." Ta ɗauki flower vase ta nufo shi. Abdulkadir yana tsaye ko alamar tsoro bai nuna ba. Daddy da hankalin shi ya tashi sosai ya ce, "Princess, ki kwantar da hankalinki, ki tsaya mu magana." Ta ce, "Talk with who? Allah ya sawwaƙe Daddy, ni fa sai na rama abin da ya min, just forget. Aure ni da shi har abada ko da shi kaɗai ne namiji a duniya." Ta kuma nufo shi gadan-gadan da ƙaton vase ɗin. Daddy ya saurin ƙwacewa ya mata ihu, yana mata ihu ya ce, "Ki nutsu mana." Take ta ja ta tsaya cak, can kuma sai ta fashe da kuka. Don wani suya da zuciyarta yake mata. Tana jin kamar da ta samu damar ɗauko wuƙa za ta caka mishi. Daddy ya ce su zauna dukansu. Ba musu suka zauna, ya ce, "Abdulkadir, ashe abin da ya faru kenan tsakaninku? It was unfortunate, ban ji daɗi ba. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe wa juna, komai ya wuce." Duk da Abdulkadir baya ji zai iya auren Faris, ya daure ya ce, "Ba komai Alhaji, komai ya wuce." Ya faɗa ne kawai don su ce bai bijire musu ba, kuma ya san Farida ko za su mutu ba za ta yarda ba. Ai kuwa ta yi tsalle ta dire ta ce da wa Allah ya haɗa ta, sam ba ta san zancen ba. Ta ce, "Daddy, wallahi gwara in mutu da in auri wannan mugun mutumin mai dukan mata. You better forget Mr. Arrogant. In ma kai ke turo min saƙo ka yi a banza, don ba zan taɓa auren ka ba. Kuma ka ji da kyau, ba fa na haƙura da abin da ka yi min ba ne, sai na rama." Fu ta yi waje. Sauke ajiyar zuciya Abdulkadir ya yi kafin ya ce, "Alhaji, ina wuni?" "Lafiya lau Abdul, ya mahaifin naka?" "Yana nan lafiya. Ka yi haƙuri da abin da ya faru. Farida ba haka take ba, an samu matsala ne. Sannan ta riƙe abin da ya faru tsakaninku a rai saboda lokacin da ka mare ta har kwanciya ciwo ta yi. I hope hakan ba zai zama matsala da zai hana ku aure ba." "Ba matsala insha Allahu Alhaji. Matsalar daga wajenta za a samu, ka ji abin da ta faɗa a gabanka." Alhaji Almustapha ya dinga rarrashin Abdulkadir don kar ya janye auren su, if possible ma kar ya gaya wa mahaifin shi.
Farida ta shigo ɗaki kamar an koro ta. Kicin ta shige ta ɗauko kakkaifan wuƙa ta yi waje da shi tana shiga falon da Abdulkadir yake ta nufo kan shi gadan-gadan. Dadi ya yi saurin kamo ta yana ƙoƙarin ƙwace wuƙar. Ya kama hannunta cikin zafin nama ta janye wuƙar. Sai ta yanke shi sosai a hannu. Take jini ya fara zubowa. Ganin jinin bai sa Farida ta daina yunƙurin caka mishi wuƙar ba. Ta ɗaga wuƙar za ta caka mishi, Abdulkadir ya riƙo hannunta yana kallon Alhaji Almustapha. Ina ma a ce babanta baya nan. Da Allah kaɗai ya san kalar dukan da zai yi mata. Matse mata hannu ya da ta ji zafi ta saki wuƙar don azaba. Ya kuma matse hannunta ta saka ƙara a hankali ta ce, "You are hurting me." Jin hakan daɗi ya kama shi. Ya kuma matse ta ta sunkuya don azaba ta saki ƙaramin ƙara. Da sauri Dadi ya yi wajenta yana ƙoƙarin ƙwatar ta ya manta da ciwon hannun shi. Abdulkadir ya sake ta tare da ɗaga hannayen sama ya ce, "Ban mata komai ba." Dadi ya ce, "Na san halinta da raki. Ka yi haƙuri ka je zan neme ka kawai." Abdulkadir ya ce, "Mu je in kai ka asibiti a duba hannun." Dadi ya ce, "No, kar ka damu, akwai direba a gidan zai kai ni." Abdulkadir bai ja ba ya fice sai da ya kai bakin ƙofa ya juyo ya mata dariya tare da kashe mata ido ya gaba. Ta kuma cika baƙin ciki kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Ta hanyar ɗaki har wani jiri-jiri take ji, idonta ya rufe tana tsakiyar falo. Fahad ya ce, "Fa'iza, Fa'iza, yaya yau kamar kin taɓo daidai da ke ne? Ya kamata ki nutsu don duk abin da kike ji akwai wanda ya dama ki ya shanye ehe." Fa'iza ta kalle shi ta ce a hankali, "Ba ruwana fa Fahad, ka rufa min asiri." Faris tana jin maganar shi ta gane da ita yake yi sai dai halin da take ciki ba zai bar ta ta tanka ba. Amma ta shirya abin da za ta mishi. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado tana jin dariyar iskancin da Fahad ke mata. Ihu ta saka tsabagen takaici ta fara buga kan gadon tana ciza haƙori. Mahaifiyarta ta leƙa ta ce, "Ke kuma lafiya? Ina fatan ba ki yi wa Abdulkadir ɗin wannan haukan naki ba." Jin an kira sunan shi haushi ya kuma kama ta ko kallon uwar ba ta yi ba. Direba ya kai Dadi asibiti sai da aka ɗinke mishi kafin ya dawo gida hankalin shi a tashe. Ɗakin Faris ya wuce don gabaki ɗaya hankalin shi na kanta. Ya tarar da ita tana ta kuka. Ya hau rarrashin ta tun daga nan zancen aure ya wargaje ko zancen ba ta so. Da an fara za ta fashe musu da kuka. Kan ko za a kashe ta ba za ta iya auren worst enemy ɗinta ba. Don haka iyayen suka ƙyale ta. Bayan wata guda cikin Hajiya Amina ya kuma fitowa, ran da Faris ta gani ta yi hauka sosai. Ta dinga fasa abubuwa ta birkice musu. Allah ya sa Dadi baya nan Momi ta ɗauki abin mopping ta kwaɗa mata a kafaɗa. Da Fahad da ke gefe yana jin kamar a bashi ita ya naɗa mata duka. Ya ja tsaki ya ce, "Momi, ai ba haka ake duka ba, don Allah ki zage ki naɗa wa mutum duka ko zai nutsu. Kin tsaya kina abu kamar wacce ke tsoro." Allah ya raga wa aya zaƙinta. Da ni ne babba a gidan nan da na ɗauki mataki kala-kala. Faris ta ɗauki remote ta jefe shi da shi ya cafe ya ce, "Ya kika ga gola? Harbo wani." Yana mata gwalo ta kuma harzuƙa ta fara jifan shi da duk abin da ya zo kusa da ita yana cafewa. Ya manna mata hauka ta nufo shi da gudu tana tuna abin da za ta mishi in ta kama shi. Ya dinga gudu a tsakar gidan tana bin shi sanda ya gajiyar da ita kafin ya fara rage gudu. Sai ya tsaya yana kuma tsokanar ta. "Kin yi give up ne? Zo mana yarinya." Sai ta gama mayar da numfashi sai ta kuma bin shi ba zai gudu ba sai ya bari ta zo kusa da shi. Kafin ta fara gudu a hankali kamar mai jogging da ke a gajiye take ba za ta iya kama shi ba. Sai da ta gaji don kanta ta fara ɗura mishi ashar tana cewa, "In na kama ka sai na ɓaɓɓalla ka ɗan iskan yaro kawai mummuna mai kama da biri." Ya ce, "I ɗin na yarda amma ki sani kamanninmu ɗaya don haka dukkanmu mun zama biri kenan mai kama da biri." Ya fara mata gwalo ranar a cikin takaici ta kwana. Dadi na zuwa ta labarta mishi ƙarya da gaskiya ta ƙara da cewa, "Gaskiya Dadi in ana son zaman lafiya da ni a gidan nan a zubar da cikin nan in ba haka ba kashe kaina zan yi kowa ma ya huta." Momi da ke sauraron su daga inda take zaune ta ce, "Yauwa don Allah ki kashe kanki kowa ma ya huta Farida. Ba ki san mutuwarki ya fiye min tun kina ciki ba. Allah ya yi sai kin zo duniya kin addabe ni ne. Da ba abin da zai kawo ki duniyan nan ki zame min threat wawiya kawai mai ƙaramin ƙwaƙwalwa. Ya dai kamata ki yi wa kanki Faɗa, ki tsaya a matsayinki, kar ki yi da na sani nan gaba. Ta fashe da kuka tana birgima a kan gado ta ce, "Daddy, ka ji ta ko? Ka dai ji abin da take cewa? Na gaya maka ban yarda ita ce ta haife ni ba. Dan ta tsane ni kawai ka gaya min waye ce ce mamata." Daddy ya kuma rikicewa yana rarrashin ta ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri Princess, wallahi ita ce ta haife ki. Ba ki da wata uwa a duniya da ta wuce ta. Tana son ki, so take yi ki shiryu." Ranar a haka suka wuni gidan ba daɗi. Da daddare Daddy ya fara ƙoƙarin rarrashin ta kan a zubar da cikin. Tuni ta taka mishi birki ta ce, "Wallahi wallahi Alhaji, in ka ga na zubar da cikin nan mutuwa ne ko kuma ka saka min maganin barci ka kai ni an zubar. In kuma ka kuma min zancen nan, wallahi zan haɗa ka da Hajiya." Ta juya mishi baya. Abin duniya ya yi wa Alhaji Mustapha yawa, ya rasa da wanne zai ji. Paris ta fito sanye da doguwar riga ya matse ta sosai, sai ka ce ba 'yar musulmai ba. Bata kula kowa ba, ala tilas fushi take yi har yau ita wai fushi take yi. Har ta kai bakin ƙofa Fahad ya fito ya ce, "Fa'iza, na dai gaya miki ki yi ƙoƙari ki gyara dressing ɗinki don a gane musulma kike ko kafira. Kin ƙi, duk randa 'yan Hisba suka kama ki ba ruwana, don ba zan je belin ki ba, sai dai in ta miki dariya ina gode musu." Paris ta juyo da sauri ta yi kan shi, tuni ya shige ɗaki ya kulle ƙofa. Buga ƙofar ta fara yi da ƙarfi tana zagin shi da ta gaji don kanta. Ta fice, tana shiga mota ta kuma jan tsaki. Don ba abin da ta tsana kamar a ce direba ne zai dinga janta. Ba irin roƙon da bata yi wa Daddy ba, ya ƙi amincewa ta ja motar da kanta. Shi yasa ta kuma fito da halin yi wa direba ɗin halin wulaƙanci kala-kala. Tana cikin wannan takaicin saƙon Shamsuddin ya kuma shigowa wayarta na soyayya. Dogon tsaki ta ja mishi. Reply da ya kamata ka nuna kanka. Reply dai da ya kamata ka nuna kanka ko don in san mai so na, mu haɗu a Fish and Fish da ƙarfe 4 na yamma. Tsalle yana ɗaga hannu ya ce, "Yes, yes, at least dama na san zan dace insha Allahu." Tuni ya manta da zuwa aiki, ya kira ya ɗauki excuse kafin ya fara neman kayan sakawa wanda zai burge masoyiyar shi. Bai samu wanda ya mishi ba, ya ɗauki ATM card ya waje. Wani boutique ya shiga ya nemi haɗaɗɗiyar riga da wando ya biya ya fito. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.